Saki kowa ka kama buwayi, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Iyaka, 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 iyaka. Rayuwar mu da ke nake tunawa soyayya ce. Iyaka ba wanda zai min da ke alkhairi ce a gona. Rayuwar mu da ke nake tunawa soyayya ce.
Balaraba, na zo ne domin in sayar maka da motar da na saya kwanakin baya wajenka.
Ranka daɗe, me yasa zaka sayar da motar ka?
Ai Balaraba, duk abin da kaga an yi a rayuwa yana da sanadi. Ka san yau saura kwana 3 bikin yata.
Haka.
Kuma yaron ya kashe kuɗi da yawa, ya yi ƙarƙaf, kuma ga gidansa bai ƙarasa ba. Kuma ba kuɗi a hannunsa da zai kama wani gidan hayar da za su zauna.
Subhanallah.
Sun zo sun same ni domin a ɗaga bikin zuwa watan gobe. To ni kuma na riga na yi gayya. Ba na son a samu matsala. Ka san ni na fi son duk magana da aka yi, ba na son magana biyu, na fi son a yi magana ɗaya.
Gaskiya ne.
Akwai abokaina da iyayen gidana tsofaffin sojoji da na gayyata. Da yawa sun bar uzurinsu domin tanadin wannan ranar. Yanzu a ce musu an ɗaga, kaga ba a yi daidai ba.
Gaskiya ka yi dattaku, domin ba kowane uba bane zai irin wannan abin da kai domin raya iyalinsa.
Balaraba, shi ma faɗana ne wanda zai auri yarka, ai shi ma ɗanka ne. To yanzu idan na sayar da wannan motar, sai in cika, akwai wani ƙaramin gida sai in sai musu je su zauna. Kafin Allah ya hore musu ya kammala nasa, shikenan sai su koma.
To ba komai, yanzu sai mu yi wa motar kuɗi ko?
To ga makullin mota dai. Dama ka san mota dai.
Eh, kware kware da gaske. To ina ka aje motar?
Tana can gate, a nan ne fakin.
Ok, to mu je sai mu ganta ko sai mu yi abin da ya
To.
Albishiranka.
Goro.
An sa mana rana sati 2.
Duk kaga an riga kuma kun sai da kayan wurin ba a saka an makin ba, an mai da wasu.
Alhamdulillah. Allah mun godiya.
Yawwa, to
Ha, amma na ji daɗi.
To a je da Allah a ƙoƙarin samu a ƙoƙari a je su a ɗebo waɗannan ɗin da suke a wurin an riga an sayar, sai a riƙa cikewa. Kullum abin da ya kamata mu riƙa yi kenan as usual, ka gane ai. Ibrahim.
Na? Ina zuwa, zan kira ki, kin ji? Zan kira ki.
Ok, to shikenan.
Na?
Yawwa, sannu Ibrahim, na gajiya. Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Ya harkoki, ana ta gabatar da abubuwan yadda ya kamata kenan. Ya ina Ismail da ban ga Ismail?
Ismail kuwa tun ɗazu ban gan shi ba gaskiya.
To bai zo ba ko kuma dai kun ya ɗan je wani abu ne?
A ina tunanin dai kamar ya ɗan fita ne.
To da Allah ya kira shi.
To shikenan.
Da buƙatar gurin sa.
To shikenan.
Ko zai je ɗauko kaya a wurin.
Okay to. To shikenan. Insha Allah yanzu yanzu ma.
Ga wannan kuɗin ka yi amfani da su. Amma ba na son ko da bayan kun tare in ji wannan labarin ka gaya mata abin da ne maka, ba na so.
Abba, na gode sosai.
No, saka da ba sai ka yi godiya ba. Ni abin da nake kallon ka a koda yaushe a matsayin ɗana nake kallon ka. Saboda haka duk abin da ne maka a matsayin ɗana ne wa ban faɗi ba. Amma abin da nake so da kai, kai wa ‘yata adalci.
Insha Allah, insha Allah. Baban Karima ne ke kira na.
Baban Karima? Tsohon soja kenan? Ɗauki, ɗauki.
Hello, salamu alaikum.
Na kira Karima muna waya, wayar ta katse. Na kira ta kuma na ji a kashe. Tana ina?
Tana kicin.
To kaga, kai mata wayar, ina son magana da ita yanzu.
To shikenan. Zan kai mata.
To amma Ibrahim, menene mafita?
Ka san me za yi?
A'a, sai ka faɗa.
Kawai ka tashi mu tafi.
Allah ko? Je.
Abin da yasa nake son aiki saboda na san kai baka da ilimi, sannan kuma kana yin aiki cikin lissafi da
Alhaji, duk ba wannan maganar ba. Hoton gawar nake so ka nuna min.
Wace gawa kuma kake magana?
Alhaji, a gurin ka yake rayayye, amma ni ya daɗe da mutuwa a wajena, ka ƙaddara an yi sadakar bakwansa. Gida ke da za ka iska.
Ka duba wayarka, na turo ma da hotonsa. Aiki ga mai kare ka.
Alhaji, na rantse da wanda ban isa na ɗaga ɗan yatsa na ba tare da ikonsa ba, wato Ubangiji mahalicci kenan. Sai na wanke ma damuwar da ya saka a cikin.
Ina fatan kin isar min da saƙona.
Ai kuwa kamar kina ji kina gani.
Ni na zata shauƙin soyayya ya hana ki isar min da saƙo ai.
Wasa nake miki, ban faɗa mai ba gaskiya.
To shikenan. Wata ran kya isar min da saƙo.
Falmata, ba ma shauƙin soyayya ba. Wallahi ni damuwa ce a raina.
Damuwa kuma? Wace irin damuwa?
Dangane da Abdullahi. Abdullahi yana tunanin kamar mahaifina ba zai ba shi aurena ba. Saboda mahaifina yana ganin cancantarsa ba ta kai ba.
To yanzu ya zaki kenan?
Ki bani shawara.
Shawara ne? Gaskiya ina tsoro. Saboda kin ga an kawo ni aiki gidan nan ne. Kada na zo Alhaji ya ga ina goyon bayan ki ya kore ni.
Kora kuma Falmata? Ya kike maganar kora? Bayan kin san mahaifina da kansa ya je ƙauye ya ɗauko ki. Sannan kuma mahaifinki shi yake gadin gonar mahaifina a ƙauye.
Amma kin san ɗauko ni aka yi ai, kuma ai ban gama dawowa 'yar gida ba. Yanda ake biyan mahaifina a gidan ni ma haka ake biya na.
To kin ga bana so, kada ki ƙara.
Ban ji daɗi ba, kar ki ƙara, bana so.
Ba haka ba ne. Wallahi ni babu wata wadda ta ɗauke ma hankali. Ba wadda ta ɗauke ma hankali. Ki haƙuri. To zan zo, zan zo, zan zo, ki haƙuri. Haka ƙaraso?
Wallahi na dawo. Allah Fati ce.
Wallahi Fati ce. Complaint take ta min wai jiya throughout ban kira ta ba kuma ban je ba.
Ka san mata ɗauka suke kowa bai da aiki kamar su. Ka san ba su da aiki sai zama gida. Shekaran jiya mata mun complain ta ce ba ka kira ta ba, ba ta ganka ba.
Haka ne wallahi. Ka san yanzu ƙanne sun mai da yayyensu kamar ƙawayensu.
Haka ne gaskiya. A ji wannan zancen, bari mu koma kasuwa. Ga kayan nan an yi kayan ɗinsu gaba ɗaya.
Kai ka kai. Masha Allah. Good, good, gaskiya yayi sosai. Yanzu sai a fara aikawa yauwa ta kai da Sumaila.
To shikenan, za a yi haka. Amma ka san ta kai ba su ba mu sauran balance ɗinsu, amma duk da haka zan kira su insha Allah.
Ok, hakan yayi.
Wai su Alhaji Tanko ba zo ba ne?
Har yanzu ba su zo ba.
Ni na ɗauka ai kafin ƙaraso ma kun fara mitin ɗin.
A ai na fi so daman ma sai ka dawo kafin su zo.
To kafin su zo ni bari in ci abinci kurun, ba matsala.
Iyaka, iyaka, iyaka.
Haka ne. Ka sa kuɗi kawai sai a turo ma kaya. Eh, wannan ma magana gaskiya ne. Ka san mu kaya suna nan mun tara. Anyway, ka saka kawai. Yawa.
Na yi ne Alhaji.
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Wallahi hanya alhamdulillah.
An zo lafiya ai.
Lafiya kalau wallahi.
Insha Allah.
Yawwa. Ya karatu?
Lafiya kalau.
Ai Alhaji, tun da ka tura mata wannan waya, yarinyar nan bata da aiki sai latsa-latsan waya. Wani lokaci ma jinta za ka yi tana wani abubuwa har da dariya kamar zautacciya.
To ai yaran kenan. Kin san yanzu lokaci ya canza. Da yaro da babba kowa waya.
Ta Alhaji, ni dai ban so ka bata wannan wayan yanzu ba saboda yarinyar nan so nake sai ta ƙara hankali in ta gama secondary school ɗinta. Kaga fa yanzu ko aikin gidan nan bata son taya ni. Da idan na ce mata min abu sai ka ga tana sauri da sauri ta gama min. Amma yanzu kafin ta min aiki sai na yi da gaske.
To ai ko Abida lokacin da na bata waya bata kai ta ba. Abin da nake so da ke, ki tsaya ki kula da karatunki da aikace-aikace. Idan na ji an ce kina wasa waya ta ɗauke miki hankali, zan saba miki.
To Abba, insha Allah zan kula.
To shikenan. Ah, dama na shigo gari ne na ce bari an zo in duba ku, ko akwai wata matsala?
Allah sarki, wallahi ba mu da wata matsala Alhaji yanzu. Ina ga kayan abincin mu ma zai kai mu tsawon wata 2. Don komai da komai muna da shi. Allah ya saka maka da alkhairi. Muna godiya yadda ka riƙe mu kamar marigayi yana nan. Mun gode sosai.
Ba komai. Ai ni da marigayi abokan juna ne. Mahaifinmu ma tare muka taso mu gansu na zumunci. Zama ne da ya raba kafin mutuwa ta zo ta.
Abba, ina Abida?
Abida tana nan. Kin san tana jami'a kamar yadda yayanki yake. Eh.
Allah sarki. Abba, yaushe za ta zo ta?
Ina ganin idan an yi hutu zan kawo ta. Ko kuma ke in kin samu lokaci sai ki je ta ko?
Baba, ka ban lambar Abida.
Zan baki.
Kai kuwa dan Allah me kake shekara 30 kana zaune baka yi aure ba?
Kawai ina neman matar da zan aura ne.
Ok, dama baka so na?
A'a, ai ko wani ne ya ce haka bai kamata ki ɗauka ba. Ballantana ke kanki da kika sani.
Kuma shine kake neman mata ina raye?
Wato Abida, ina son ki. Sai dai kawai ban ga ta inda aure na da ke zai yi ba.
Me yasa?
Saboda gidanku ba irin gidan da zan nemi aure ba ne. Ni ban dace da irin wanda zaki gabatar a gidanku a matsayin mijin da zaki aura ba ne. Kin ga ke a cikin AC kika taso? Ni kuma sanyin fadama da bishiya na sani. Kin ga ko ban dace da komai a gidanku ba. Illa kawai na nemi aiki ina yi ana biya na. Ko dai ki gabatar da ni a matsayin sabon mai tura ƙofa.
Me yasa zaka raunana min zuciya? Me yasa ba za ka iya sawa a ranka za ka iya aure na ba?
Abida, ba zan iya auren ki ba. Ba kuma dan bana son ki ba. Kawai dai ba komai mutum yake nema a rayuwa kuma ya samu ba. So haka rayuwa take. Wani abin ana so sai dai a haƙura da shi. Bari in gaya miki, da zan iya janyewa a rayuwarki, da tuni na jima da yin haka gaskiya.
Amma gaskiya baka min adalci ba.
Shikenan, shikenan. In dai aurenki shine adalci, to ni zan yi miki. Ki faɗa min yaushe zan turo magabata na su zo gidanku su nema min aurenki. Mhm. Gashi nan kin yi shiru kin kasa magana. Ni da ma na sani dole akwai ƙalubale daga lokacin da kika gabatar da ni a gaban mahaifinki.
Ka san mahaifina ne?
No, ban san shi ba. Amma dai na san abu ne mai wahala. Dan na san ke ma baki san ta inda zaki faru abu. Kin ga ko ashe ba ni kaɗai ba ne nake yi wa abun kallon wahala.
Shikenan. Ka zo ka tuƙa mu.
A'a, ai ni ban iya mota ba.
Shikenan.
Ahmadu, ya kaga wajen to?
Ai Alhaji, waje yayi. Sai dai addu'a Allah ya ƙara albarka ya daɗa fifita dukiya, Alhaji.
Amin. Ai ginin ma ya kusa kammaluwa.
Ai gini kam ya zo ƙarshe. Sai dai Alhaji an narka dukiya a gurin.
Ka san shi gini sai da kuɗi.
Wannan gaskiya ne, Alhaji.
Ka tabbata shi za a ga sako. Za ka iya zuwa. Sannan kuma kada ka manta, kada ka kuskura kai harbi babu salansa.
Assalamu alaikum al'umma, musamman makallata wannan shiri namu mai farin jini, wato Iyaka. Muna masu farin cikin sanar da ku cewar ƙofa a buɗe take, musamman gare ku masu kamfanoni da 'yan kasuwa. Ga dukkanin masu buƙatar mu tallata musu hajar su, za su iya tuntuɓar mu ga waɗanga lambobi kamar haka. Kada ku mance, ku danna muna ƙararrawa, kana ku latsa subscribe a wannan tasha tamu mai suna Hassan M Yusuf TV. Daga naku ɗan Sokoto, godiya na kai.
Saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke rahamar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba.
Iyaka, iyaka.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke rahamar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Fatan kin isar min da saƙona.
Ai kuwa kamar kina ji kina gani.
Ni na zata shauƙin soyayya ya hana ki isar min da saƙo ai.
Wasa nake miki, ban faɗa mai ba gaskiya.
To shikenan. Wata ran kya isar min da saƙo.
Falmata, ba ma shauƙin soyayya ba. Wallahi ni damuwa ce a raina.
Damuwa kuma? Wace irin damuwa?
Dangane da Abdullahi. Abdullahi yana tunanin kamar mahaifina ba zai ba shi aurena ba. Saboda mahaifina yana ganin cancantarsa ba ta kai ba.
To yanzu ya zaki kenan?
Ki bani shawara.
Shawara ne? Gaskiya ina tsoro. Saboda kin ga an kawo ni aiki gidan nan ne. Kada na zo Alhaji ya ga ina goyon bayan ki ya kore ni.
Kora kuma Falmata? Ya kike maganar kora? Bayan kin san mahaifina da kansa ya je ƙauye ya ɗauko ki. Sannan kuma mahaifinki shi yake gadin gonar mahaifina a ƙauye.
Amma kin san ɗauko ni aka yi ai, kuma ai ban gama dawowa 'yar gida ba. Yanda ake biyan mahaifina a gidan ni ma haka ake biya na.
To kin ga bana so, kada ki ƙara. Ban ji daɗi ba, kar ki ƙara, bana so.
Hello mai gida. An gama.
Can banza zan ci.
Duk da dai ka samu muna ta yawo a gari, ka ce mu je hotel, mu je ina ne, ta yawo a gari, ka gaya mana room number. Daga ƙarshe ma ka zo ka ce a Hafsat Restaurant kake. While ta wajen muka wuce, sai da dai still ɗin muka daɗa dawa inda wannan yake. Ai bai kamata ka yi.